Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku update dangance da abin da ya shafi wato forex trading da kuma ainihin wato cryptocurrency. A yau zai muku bayani dangance da ainihin wato abubuwan da suka shafi risk management guda uku. Wato wayannan abubuwa din guda uku ya kamata a ce duk wani forex trader ya san su, saboda za su taimake ka domin ka samu kai protection na account ɗinka ba tare da ka je ka kunar da kuɗinka a kasuwar forex trading ba. Ina roƙonku da duk wanda yake biya ta a cikin wannan bidiyo da ya tabbata danna mana alamar like da kuma alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, tun da za a rinka sanar da shi da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan kada ku mance, dangance da suke son su shiga ainihin wato mentorship program ɗinmu, inda muke koya wa mutane forex trading tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, zai iya shiga tsarin mentorship ɗinmu, za mu iya koya masa da ainihin forex trading kuma zai fahimta insha Allah. Sannan dangance da wanda yake son ya shiga VIP group ɗina, wanda nake sakin signals a kowace rana, nakan saki 1 to 3 signals, shi ma zai iya mini magana ta ainihin wato WhatsApp, zan gaya masa yadda process ɗin payment ne yake. Nagode, nagode, mu shiga cikin bidiyo. Yawwa. Da farko dai, a matsayinka na ainihin wato forex trader, ya kamata ka san cewa a koyaushe idan ka sa kuɗinka a kasuwa, to ga abin da za ka yi risking a kasuwa. Misali, aƙalla ka sa ainihin wato $100, to idan ka sa da ainihin wato $100, to ya zamana cewa za ka yi risking ɗin misali 5% na ainihin wato a account ɗinka. Idan ka yi risking ɗin 5% na account ɗinka, to insha Allahu za ka ga ainihin ka yi risking ɗin 5%, kana target ɗin 10%, to za ka ga sannu sannu, inda ka kula da risk management, za ka samu kaya protection na wannan account naka na $100. A wata rana sannu sannu sai ka ta dawo $1,000. To wannan shine. Yanzu nan zai muku bayani dangance da ainihin wato wasu abubuwa guda uku da ya kamata a ce ainihin wato kun sani dangance da ainihin wato risk management, wato yadda za ka yi ka kare account ɗinka da ainihin wato risk. Wato misali, idan kana trading, ka san ga kuɗin da kake risk a kasuwa, ga kuɗin da kuma kake target a kasuwa. Yanzu misali, ga wannan triangle nan. Wannan triangle tana da ainihin wato abu uku ne. Misali, wannan na farko shine ainihin wato risk capital, shine risk capital. Wannan na biyu shine ainihin wato risk per trade, risk per trade. Shi kuma wannan shine ainihin wato risk tolerance, shi muke kira da risk tolerance. To abin da nake so ku gane anan shine a wajen uku ne na yi bayani. Na farko ainihin wato shine risk capital, na biyu shine ainihin wato risk per trade, na uku shine ainihin wato risk tolerance. To ana so misali idan kana trading da $100 ko $200 ko $1,000, ya kamata ka san cewa wannan ainihin wato account ɗin naka za ka ƙona shi ne idan baka ci gaba da yin applying ɗin risk management ba. Shine wannan na farkon. Account ɗinka kana trading $100, to in har baka ci gaba da yin ainihin wato risk management ba, ka ci gaba da kiyaye account ɗinka da risk management, to insha Allahu ba na abu ba da nan take za ka karɓo na account ɗinka. Amma in ka ci gaba da kula da ainihin wato risk management na cewa nawa za ka yi risk a kasuwa, misali kana trading na $100, to da zarar ka samu loss ɗin $5 ba za ka ƙara trading ba sai gobe. Misali, kana trading na $100, gobe nan ta ka samu ainihin wato profit ɗin $15 ko kuma $10, ba za ka ƙara yin trading ba kuma sai gobe. Jibi ka yi trading ka samu ribar $10, ba za ka ƙara yin trading ba sai gobe, saboda dama ga abin da kake target, kana target ɗin $10 ko $15, kana risking ɗin $5 a rana. Da zarar ka samu risk ɗin $5, ba za ka yi trading ba. A rana da zarar ka samu profit ɗin $10 ko $15, ba za ka ƙara yin trading ba kuma sai gobe. Ina fatan kun fahimci wannan ainihin wato risk capital. Sai shi wannan kuma ainihin wato risk per trade. Abin da ake nufi da risk per trade shine ya zama na cewa a duk trading ɗin da za ka yi, a duk trading ɗin da za ka yi, ga abin da za ka yi risking a kasuwa. Misali, idan na shiga trade yau, na buɗe trading, a trade ɗin da na buɗe ya zama na cewa na yi risking ɗin 5% na account ɗina, ko kuma na yi risking ɗin 2% na account ɗina, ko kuma ka yi risking ɗin 10% na account ɗinka. Amma mafi ala shine idan kana trading $100 ko $200, mafi ala shine a ce kana risking na ainihin wato 10, kana risking na ainihin wato 10, kana risking na ainihin wato 5% na account ɗinka, ko kuma 2% ko 1% na account ɗinka. To wannan shine risk per trade. Da ka shiga trading, ka san cewa ka yi risking ɗin $5, to da zarar ka samu loss ɗin $5, shikenan, ka fita a kasuwa, kuma ba za ka ƙara shiga kasuwa ba. To wannan shine risk per trade. Ko kuwa misali za ka yi trading guda biyu a rana, ya zama cewa trading da kake yi guda biyu a rana, kowane kana risking ɗin misali 2.5 US dollars. Idan ka haɗa wannan 2.5 plus 2.5 US dollars, zai baka 5 US dollars. To wayannan 5 US dollars, da zarar ka samu ka cimma target ɗin da kake so, ka samu riba, ba za ka ƙara trading ba sai gobe. Ko kuma da zarar ka samu loss ɗin kowane, ka samu loss ɗin 2.5 2.5, kun ga an haɗa su making 5 US dollars kenan, ba za ka ƙara yin trading ba sai gobe. Sai abu na uku kuma shine, abu na uku shi kuma shine ainihin wato risk tolerance. Shi kuma risk tolerance da kuke gani shine ana so a duk lokacin da za ka yi trading, ya zama da cewa account ɗinka ka san ko ainihin ko position nawa za ka buɗe ma account ɗinka. Misali, idan kana yin trading da $100 kuma za ka buɗe position, ya zama da cewa wannan abin da za ka yi trading, za ka buɗe position misali guda biyu ko guda uku. To waɗanga abu za ka buɗe position guda biyu, to kowane kada stop loss ɗinsa ya wuce 2.5 US dollars idan guda position guda biyu za ka buɗe. Idan kuma position guda uku za ka buɗe, to kada ya wuce 1.5 US dollars stop loss, abin da za ka yi risk per trade, per position kenan. To abin da ake nufi da risk tolerance shine ka san ainihin wato koyaushe za ka yi trading a kasuwar forex, ka san ainihin wato ga positions ɗin da iya position ɗin da ya kamata a ce ka buɗe a account naka. Ma'ana, ina trading $200, position biyu ya kamata na buɗe ko kuma position uku ya kamata na buɗe. To ya kamata a ce ka san wannan. Wayannan abubuwan guda uku da kuke ganin na yi muku bayani, insha Allahu in dai ka ci gaba da applying ɗinsu a kasuwar forex, to ba za ka je kana yi ta ainihin wato ƙona account ɗinka ba. Sabida forex fa, idan baka kiyaye ba fa, to fa za ka je ka yi ta hasarar kuɗaɗe ne. So yana da kyau idan kana son ka koya wannan forex trading ɗin, ka samu mentor wanda zai dinga guiding ɗinka, ya rinƙa gaya maka ga ƙalubalen da ake fuskanta a kasuwar forex. Shi kan ya fuskanci ƙalubale kaza, ya fuskanci ƙalubale kaza, sannan ga yanda za ka yi domin ka fara forex, ga yanda za ka yi domin ka samu ka ba account ɗinka kariya, wato ma'ana ka yi protection na account ɗinka ba tare da ka je ka ƙona account ɗin ba. Ina fatar kun ji daɗin kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo. Sannan ina fatar cewa duk wanda ke bibiya ta ya riga da ya danna mana alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Sannan kuma kada ku mance, dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, zai iya mini magana ta WhatsApp. Insha Allah zan gaya masa yadda tsarin program ɗin mentorship program ɗin mu yake. Sannan dangance da wanda yake da buƙatar ainihin wato shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, shi ma zai iya mini magana insha Allah. Yanzu bari na shiga ainihin cikin WhatsApp domin na nuna muku VIP group ɗina wanda nake sakin signals a cikinsa domin ku gani. Wannan shine VIP group ɗina, kuma gashi nan sunansa, gashi nan sunansa, gashi nan na rubuta BFFX VIP Signals. To wannan BFFX VIP Signals, idan na buɗe za ku ga ga iya signals ɗin da nake sakawa. Kun ga na saka signals na GBP USD yau ɗin nan, sannan kuma na saka signals na ainihin wato volatility 75, sannan na saka signals na ainihin wato na ainihin GBP USD, ina ga wanga na jiya ne, da dai sauransu. Za ku ga a kowace rana nakan saki 1 to 3 signals. So duk wanda yake buƙata ya yi joining VIP group ɗin wanda muke sakin signals domin ya rinƙa ya zama na cewa kila ka iya, kana da ilimin basic, kana trading amma baka iya technical analysis ba, kana son ka koyi technical analysis, za ka yi mana magana, muna koya maka. Sannan kuma in kana so a rinƙa baka signals, shi ma muna bayarwa. Muna da VIP wanda muke sakin signals, kuma ana payment at affordable price. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kayan mu, I'm sorry, kayan na rufe wannan bidiyo, misali da a ce za ka shiga YouTube ka yi searching na bidiyo, misali ka ce how to apply risk management, misali how to apply risk management in forex, how to apply risk management in forex trading, in forex trading.
Za ka ga ainihin wato ka samu a lot of video waɗanda suke bayani dangance da risk management. Kuma ga wani bidiyon nan yana bayani inda aka ce "Risk management in forex was hard till I discovered this." Za ku ga a lot of video na dangance da abun da ya shafi ainihin wato risk management. To amma fa wannan ba shi bane kawai abun da ake so. Da bidiyon da ka kalla, ka matsa ka fahimci abun, ka samu ka fahimci abun da ake nufi da risk management ɗin nan, saboda ko bidiyon nawa ka je ka kalla, in dai baka samu ka fahimce sa ba, to gaskiya ba lallai na yi maka amfani ba. Kuma ko ka je ka fara fahimtar sa, in dai baka yi applying ɗinsa, to zaka ga fahimtar ta ƙanƙanta gaskiya. To wannan shine. Kada ku mance da dangwala mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Hada bisalam.